Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji lauyoyin tsohon shugaban APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da waɗanda ake tuhuma da karkatar da kuɗi a Kano sun kawo saiko a zaman kotu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. An samu saiko a zaman saurari shari'a da aka yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wasu mutane bakwai a babban kotun jihar Kano. Gwamnatin Kano ce ta maka tsohon shugaban APC Ganduje a kotu bisa zargin cin hanci da karkatar da kuɗaɗen gwamnati a lokacin mulkin sa tsakanin 2015 zuwa 2023. Daily Trust ta rawaito cewa lauyoyin Ganduje da sauran waɗanda ake tuhuma ne suka kawo saiko a zaman a ranar Litinin saboda gaza gabatar da takardu da suka wajaba. Gwamnatin jihar Kano na tuhumar mutane takwas da aikata laifuka 11 da suka hada da cin hanci, haɗin baki, karkatar da dukiyar jama'a da suka kai biliyoyin naira, in ji TVC News. A cikin waɗanda ake tuhuma tare da Ganduje akwai matarsa Hafsat Umar Ganduje da ɗansa Umar Abdullahi Umar. Sauran waɗanda aka tuhuma a karan su ne Abubakar Bawuro, Jibrin Muhammad da kamfanin Lamash Properties Limited, Safari Textile Limited da Les Edge General Enterprises Limited. A yayin zaman kotun a ranar Litinin, lauyan gwamnati Adeyola Adedipe San ya bayyana cewa an shirya tsaf domin fara gabatar da shaidu, sai dai ya roki kotun ta yi watsi da rokon waɗanda ake tuhuma tare da ba da damar ci gaba da shari'ar ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai lauyar da ke kare Ganduje, matarsa da ɗansa, Mr. Lydia, wadda ta shaidawa kotu cewa ba su shirya ba saboda takardu da aka tura ba samu isarwa ga dukkanin ɓangarorin da abin ya shafa ba. Ta ce, "Mai girma mai shari'a, ba mu shirya ba tukunna, mun tura takardu ga ɓangarorin amma ba su samu isa ba, don haka muna nema a ɗaga zaman zuwa wani lokaci." Haka zalika lauyoyin sauran waɗanda ake tuhuma sun roki kotu ta ɗage zaman domin a ba su damar shiryawa yadda ya kamata. A hukuncin, mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta umarci dukkanin ɓangarorin da su tabbatar sun mika dukkanin takardunsu kafin zama na gaba don kaucewa jinkiri mara dalili. Kotun ta ɗage shari'ar zuwa ranar 26 ga watan Nuwamba na 2025 domin ci gaba da sauraron wannan shari'ar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.